Wannan magana da ake ta fama, ana ta yawan magana akan abin nan, ƙaramin ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro ko wani Bello Matawalle. To wannan Bello Matawalle ni ban san shi ba, in aka ce sani na kud da kud, kuma ba ma jiha ta yake, ban yi hulɗa da shi ba. Akwai ɗaya daga cikin malaman musulunci, Sheikh Murtala Bello Asada ko Murtala Asada, kullum magana yake yi akan wannan ƙaramin minista cewa yana tallafa wa 'yan ta'adda, ko ba haka ba? To shi Malam Murtala Asada tana yiwuwa yana da dalili, ko ba haka ba? Ta yiwu ya zama Malam Murtala Asada yana da hujjoji da suka nuna Minista Bello Matawalle yana tallafa wa 'yan ta'adda. Ƙila yana da dalilinsa gamsashe. Idan aka je wajen kotu zai yi bayani a can. Kotu za ta duba dalilansa sun gamsar ko ba su gamsar ba. Amma ni da kai, ni yanzu da nake magana da ku, ba ni da ikon gaskata Malam Murtala Asada in ce Malam Murtala Asada abin da ya faɗa akan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle gaskiya ne. Ba ni da hujja. Shi da ya faɗa shi yake da me? Shi yake da hujja. Kuma ba ni Allah zai tambaya ba ma in an tsallaka lahira, shi ya sani ina ya samu dalilansa. Jama'a, ko kuna ganewa? Ni yanzu menene ni da kai, menene ya shafe mu a ciki? Me namu? Kowane ne ya zo da labari, ko malami ne, sai an bincika labarin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, abin da ya faɗa a kan wane haka ne. A nan ba malintarsa za a kalla ba, a'a, shari'a, ya tsarin shari'a yake a musulunce. Yanzu dai ya zo da zargi cewa ƙaramin minista yana da hannu a harkar ta'addanci, har ma ga dalilai, ga dalilai wanda ya kawo, ko ba haka ba? Waɗannan dalilai shi ya san wace hanya ya samu waɗannan dalilai nashi. Abin da ya faɗa a nan duniya shi zai kare kansa a gaban shari'a, idan aka je lahira ma shi zai kare kansa. Kuma tun da kaga ya dage, to shi ya san dalilansa da ƙarfin dalilansa. Jama'a, muna gane wannan? A nan gabar me nake so in kawo mana? Ba ka da ikon ƙaryata shi saboda ba ka da dalili ka ce abin da ya faɗa kuma ƙarya ne, kuma ba ka da dalilin gaskata shi ka ce abin da ya faɗa gaskiya ne. Idan ka ƙaryata shi kuma ya zama na abin da ya faɗa gaskiya ne, kaga baka yi daidai ba a shari'ar musulunci. Sannan idan ka gaskata shi ya zama na abin da ya faɗa ba haka ba ne, kaga nan ma baka yi wa kanka adalci ba. Shi yasa ni ga irin wannan, idan da ni a nawa shawara, abin da yake faruwa tsakanin Malam Murtala Asada na Sokoto da tsohon gwamnan Zamfara, Minista Bello Matawalle, idan baka cikin maganar ka ja bakinka kai me kai shiru. Kar ya zama kana kare shi don a baka kuɗi, ko kuma kana ƙoƙarin ɓata shi don a baka kuɗi. Idan masu ɓata shi suna ɓata shi ne don siyasa, don a ba su kuɗi, kaga wannan zalunci ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Idan masu ɓata shi suna ɓata shi ne don siyasa da neman duniya, wannan kaga ya rage tsakaninsu da Allah. Idan masu kare shi ba suna kare shi don yana da gaskiya ba ne, a'a, suna kare shi ne su ma don neman duniya, kaga kuma wannan matsala ne. Jama'a, muna gane wannan? So abin da ya kamata, duk abin da ka ji an kawo zargi akan wane, ka ja bakinka kai shiru. Ana gane wannan? Laula id sami'tumuhu dhanna almu'minina wal mu'minati bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkum mubin. Ko ba haka ba? Ina ma da lokacin da kuka ji shi fa zargi ba yau aka fara ba, kuma mummunan zargi aka zargi Ummuna Aisha, matar manzon Allah, wanda duk rabin ilimin musuluncin nan Aisha tana da shi. Munafukai suka yi ƙungiya suka zarge ta tare da wani sahabi cewa ta aikata alfasha, kuma sai Allah ya shiru.
Allah bai ce komi a kai ba, aka ɗauki kamar kwana 18 mutane suka yi ta comment. Lokacin ma ba media, kai lokacin nan da akwai media, la ilaha illallah, wani ma sai ya sa hotonsu, ko ba haka ba? Yanzu fa za ka yi magana, yanzu wannan magana da nake yi, maimakon mutum ya batta a haka, wani zai ɗauki hoton wasu ya liƙa a matsayin da su nake magana. Ni fa ba ni na liƙa hoton ba, kuma ban aike ka ka liƙa ba, amma zai ɗauka ne ya liƙa, sai ya saurari wancan, shi kuma ya ji me zai mai da martani. Haka aka koma yi. Zamanin manzon Allah aka zargi Ummuna Aisha, ta rasa inda za ta sa kanta. Lokacin da aka gaya wa Ummuna Aisha wannan labari, har sai da ta suma, sai da ta faɗi ta suma. Kai, sai da aka wayi gari an kai ta gidan babanta, ta koma can da zama. Sai da aka wayi gari Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta sauraren wahayi ya sauka daga Allah, ko a wanke ta ko akasin haka. Ana nan sai Allah ya saukar da ayoyi, aya sama da 10. Allah ya wanke Ummuna Aisha, ya wanke ta tas na bakin naku soso da sabulu. Kuma waɗanda suka yi laifin, Allah ya ce ai musu bulala 80 80. Wanda ya kirkiro labarin, Allah ya ce kada a taba shi, a bar shi sai ya zo lahira, shi na shi wuta ne. Wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim. Wanda ya kirkiri labarin, wanda ya injiniyarin abun, ya tattaro maganar ya yada, wanda ya fara fesa maganar, Allah ya ce kar a mai komi. Waɗanda dai suka tsoma baki, ‘yan ba ni na iya, a ba su bulala 80 80, kowa ya ji a jikinsa. Haka aka kamo su aka yi musu bulala 80 80. Shi ko aka ce a bashi sai an je lahira. Matar manzon Allah, idan an samu waɗanda suka iya jifar matar manzon Allah da alfasha, kai wane ne kai da ba za a jefe ka ba? Yanzu akwai wani mutumin da ya kai darajar Ummu na Aisha bayan ƙasa? Ko da kai namiji ne, baka kai ya darajar ta ba. Matar manzon Allah ce, sahabiya ce, ummahatul mu'min, tana da matsayin da kai baka da shi da nassin Alqur'ani. Kuma ita ce Allah ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga manzon mu Annabi Muhammad dan a nuna maka tsarkinta, kuma aka nuna ainihin tsarkinta. Dan haka wallahi wannan hadisi mu yi taka tsantsan da shi. Kullul muslimi alal muslimi haramun. Duk wani musulmi da ka gani, haramun ne ka taba jininsa, haramun ne ka taba dukiyarsa, haramun ne ka taba mutuncinsa. Wannan kuma ba dare ba rana shedan baya ƙyale mu, ka taba wannan, ka taba wancan. Don haka wani ya kira ni, ina kyautu zan kamar recording yake yi. Wai sai mutum ya kira ka yana recording. Wallahi ko kwanan baya wani ya kira ni yana min tambaya akan matsalar saki tsakaninsa da ko matarsa ko ƴan uwarsa ce. Ina masa bayani, tunda ai ka san fatawa daban, akwai abin da fatawa ce kai da mutum zaka gaya masa, akwai abin da karatu. Yanzu ina karatu, ba komai zan faɗa ba, saboda nan zai tafi wurin mutane da yawa ne, can kuma ni da kai ne. Kaga akwai bambanci. Malamai suna bambanta fatawa da kuma abin da yake karantarwa. Amma yana tambaya ta fatawa, duk abin da nake mai magana da muke, ashe ya kunna recording. Sai da muka gama magana sai ce, "Malam, na yi recording, sai dai ban gaya maka ba, na yi recording, in ka bani izini zan tura." Na ce, "A'a, yanzu ba izini kake nema ba. Inda izini kake nema, kafin ka yi recording ne zaka nemi izini. Yanzu mun yi waya da kai ne bisa amana, sai ka ci amana, sai ka yi recording. Yanzu shine abin da kai. Don haka ni ban yadda ka yaɗa maganar ba, tunda fatawa tana da gurinta." Malamai sun ce akwai fatawa. Yanzu alƙali a kotu, akwai abin da in ya zo gaban alƙali hukuncin da zai daban, akwai abin da malami in ka same a zaure baka fatawa, akwai abin da zai baka fatawa daban. So mafi yawa sai mutum ya kira ka kuna magana, sai ya recording, kuma sai ya yaɗa wa duniya, yana ganin shi a wurinsa ba komi. Haka fa rayuwar nan ta koma. Shi yasa wasu malamai ba sa ɗaukar waya. Ana zargin wasu malamai, suna da gaskiya ta wannan gefen, duk wanda ya kira su in ba su san shi ba, ba su ɗauka. To kuma wani yana buƙatar cetonka da taimakonka, in baka ɗauka waya kuma matsala ne. Amma dai dalilan malaman, akwai irin waɗannan mutanen masu recording. Yanzu inda wata muguwan magana aka yi, don Allah ya za a ƙare? Eh, wani ɗan uwa ke bayyana min wannan ababi na sirri. Wani abu ya taso.
Irin dai abubuwa na ƙasa. Ya ce yadda ake zama a makaranta a aji a yi karatu, haka ake zuwa a sa karatu na daga farko har ƙarshe a saurara, ko za a samu wani abun da za a samu hujja a kai. Ina san ba yana bayyana za ku gane me ake nufi. Sai a tashi haka nan ba a samu. Haka za a zo a tara su, a sake karatu a bango ana bi. Su ba sun zauna don su gane ba ne, a'a, zama ne na hisabi. Menene aka faɗa wanda ya taɓa su? To akwai abin da na yi bayani a satin nan, ana neman hujja, ana ganin wasu mutane ke mun bayani. Duk wayar da nake yi sai da aka kawo rekodin ɗinta gaba ɗaya, aka baje, aka bi ta farko har ƙarshe, aka ba na'ura umarni ta yi printing komi. Duk maganar da na yi sai da ta yi printing maganar nan ga ta zube a na'ura, aka bi wannan magana tas. Abinda ake so a samun Allah bai sa an samu, domin wallahu ya asimuka minan nasi. Allah ya san wannan addinin nasa ne, kuma shi addinin don Allah muke yi gwargwado abinda za mu iya, kuma abinda muke faɗa shine abinda muka yarda muka imani da shi. Ana gane wannan ai. Kuma ya zamanto ko abinda ke ranka kawai kai haka ka fahimta, kuma gobe kana shirye in ka ga ba haka ba ne ka sauka akai ka hau daidai. In kai haka sai ka zauna lafiya. Su suna nan kuma suna bibiya. Kada wannan ya tada ma hankali. Allah ya gyara zuciya.